Assalamu alaikum. Barkan mu sai kasancewa a cikin wannan channel mai barka. Insha Allah yau na zo na ƙara muku bayani akan wannan coins ɗin ne. Domin gaskiya na ga ya kamata kowa da kowa, ya kamata kowa ya je ya siya wannan coins ɗin. Dan ba ku manta ba, a bayan na muku bidiyo akan wannan coins ɗin, wanda ina tunanin a time da na muku bidiyo wannan coins ana sayar shi ne kimanin ₦200, wanda yanzu wannan coins ɗin duk guda ɗaya ana sayar shi ne kimanin ₦500 5. Har yana time da na muku bidiyo, duk wanda suka siye shi a time ɗin, so gaskiya mutum ya ninka kuɗin shi. Dan ka sanya 20,000 ne, so ka kenan kuɗin ka kimanin ya kai kimanin 50,000 kenan daga wancan lokacin zuwa yanzu. Wanda kuma wannan coins ɗin gaskiya har yanzu baka makara ba, har yanzu zaka iya siyan shi. Duk da gaskiya yanzu ana free sale ne, ba wai an gama free sale mai, sai an yi free sale ma sannan za a ICO. Daga ICO kuma in Allah da shi ne muke nan za a yi launching. Wanda kuma in Allah da yanzu za a yi launching wannan coins, muna tunanin in Allah da za a yi launching shi ne da kuɗi mai yawa, wanda duk wani wanda ya saya sai wannan coins, in Allah da zuwa lokacin na san kowa da kowa zai farin ciki sosai idan ya ga kuɗin da za a yi launching wannan coins. Wannan dai ba kowane coins mai illa Classic Coin. Idan ba ku manta ba, a bayan na muku bidiyo akan Classic Coin, wanda ina tunanin lokacin na muku bidiyo akan Classic Coin, Classic Coin duk guda ɗaya yana kimanin ₦200 ne, wanda idan kana 20,000 a lokacin zaka samu Classic Coin kimanin guda 10,000, wanda yanzu Classic Coin duk guda 1,000 ma idan kana so sai ka sa kimanin 5,000. Ka kenan daga wancan lokacin zuwa yanzu ka kenan kuɗin shi ya ƙaru. Sannan kuma a lokacin mutane da dama sun mun magana, mutum yana so kala ya sai Classic Coin kalan na 5,000 haka, na 10,000. To gaskiya da yake a lokacin ba a sayar da Classic Coin kalan na wannan coin, da yake kamar yadda kuka sani akwai wuyan gas fee a lokacin. Kamar yadda kuka sani, a lokacin Classic Coin yana kan network ɗaya ne, wato coin ne yana kan network ɗin Ethereum ne, wato ERC20. Kamar yadda kuka sani, akan network na Ethereum gaskiya an da transaction na coins, duk coins ɗin da ke kan network na Ethereum za ga akwai gas fee sosai, wanda za ga ko da ce coins ɗin 10,000 ne aka tura mutum, za ga iya charges ɗin da dama yana kaiwa kimanin 2,000 ko 3,000 ko 4,000. Wanda da yake yanzu wannan coins ɗin har na 5,000 za ka iya siya. Da yake yanzu an kuma gina wani coins ɗin akan network na Binance, wato BEP20, wanda yanzu wannan coins ɗin har na 5,000 za ka iya siyan shi. Wanda kuma wannan coins har yanzu baka makara ba. Kamar yadda na gaya muku, yanzu idan kana son na 5,000 shi za ka samu coins ɗin guda 1,000. Yanzu price ɗin coins ɗin kenan. Da yake damun wannan coins ɗin ana za mu na gaya muku za mu free sale ne su uku, wanda za mu free sale na farko, za mu yi na biyu, sannan na uku, da wanda daga na uku ne shine sai ICO, daga ICO kuma sai launching. So alhamdulillah, yanzu dai free sale ana kan free sale na uku ne, wanda in Allah daga free sale na uku shine sai ICO, wanda iya ICO kadai ma wannan coins an fita mai da kuɗin shi za a sayar da shi a ICO, wanda ICO kaɗai wannan coins za a sayar da shi ne kimanin 35 zuwa 32, ya yi danganta da price ɗin dala a lokacin, to a kuɗin da za a sayar shi. Wanda ko a yanzu ka siya, da yake yanzu ya an mata shi, ko da yanzu ka siya, to a lokacin da za a fara ICO, wanda kuma ICO in Allah da za a fara ICO ne a June, insha Allah za a fara ICO ne a June, wanda ko da a lokacin idan za ka sayar da shi za ka samu kuɗi sosai a iya lokacin da za a fara ICO. Wanda kuma daga ICO, ana gama ICO sai launching. Kamar yadda kuka sani, yawancin kowane coin za ku ga ana ICO, ICO. To shi wannan za a ma ICO, daga ICO in Allah da sai launching, daga launching kuma in Allah na san kowa da kowa zai farin ciki. Sannan kuma wannan coins din na san mutane da dama, kowa da kowa yanzu sai coins yana fara duba abu ne. Na farko shine mutum yana duba me total supply na coins, sannan kuma na biyu shine mutum yana duba me use case din coins din. So alhamdulillah, wannan coins din total supply shi, kamar yadda na ga muku tun a bidiyon baya, total supply shi kawai 1 billion ne. Sannan kuma use case din shi ya dai a use case din shi daman na ga muku akwai abubuwa kala kala, wanda akwai CoinTube, akwai coin ad, sannan akwai Classic Cinema, sannan akwai Classic Wallet, sannan akwai Class 5 TV. So akwai da abubuwa kala kala, wanda shi wannan shine a wannan case use din coins din, wanda ko da guda ɗaya aka bashi a cikin wa'annan platform din wanda da mai in Allah zai daga price din coins din. Zan iya ce muku a taƙaice, gaskiya ba taɓa yin wani crypto ba wanda ya to da case use kalan wannan coins din, wanda in Allah da muna tunanin shine zai daga coins din. Za ku ga coins, ko da ce coins bai da yawa, to gaskiya coins idan bai da case use mai kyau, ko da yayi sama sai coins ya dawo kuma yayi dumping. So amma wannan coins an gina shi ne wanda in Allah da muna tunanin idan ya fara yin sama, kowa da kowa, kowa da kowa zai ji daɗi. Wanda wannan coins din gaskiya kai kanka ma idan ka siye shi, idan aka fara wa'ina, idan wannan platform din suka fara aiki, wanda in Allah da wannan platform din na tunanin guda biyu za su fara aiki a cikin wannan free sale din da ake karo na uku, wanda in Allah da akwai guda biyu, wanda akwai Classic Cinema zai fara aiki, sai Class 5 TV. Insha Allah wannan guda biyu in Allah da za su fara aiki a cikin wannan free sale din karo na uku, karo na uku wanda ake, wanda da daga free sale sai launching, wanda kuma duka su ma sauran in Allah da za su fara aiki. Wanda kai kanka idan ka sai wannan coins a lokacin da za a yi launching, kai kanka ma ba za ka taba so ma kama sai da wannan coins ba, wanda kai kanka za ka dinga yin abin da za ka dinga yin benefiting ne. Idan ka so za ka dinga yi a CoinTube kana ɗaura bidiyo, idan dai akwai abubuwa da dama wanda za ka dinga yi, kai ma kana ɗaura bidiyo kuma kana samun coins ɗin, kuma kai ma ka ɗaura a ba wasu coins ɗin. Akwai dai abubuwa da dama wanda na muku bayani, akwai cikakken bidiyon da na muku bayani wanda za ku samu link ɗin shi a ƙasan bidiyon na wannan description. Sannan kuma can baya gaskiya akwai mutane da dama da suka bayani akan wannan coins ɗin, wanda wani yana so ya sai coins ɗin, wani bai da hali sosai yana so ya sai coins ɗin kan na 5,000 ne. To gaskiya da yake a lokacin wannan coins ɗin ba a sai da shi da ƙasa da 20,000, a ƙasa da 20,000 ne ko za ka iya samun wannan coins ɗin a lokacin. So alhamdulillah, yanda yake an samu kalan sauƙin wannan transaction, tun yanzu akwai wani akan BEP20, za a iya tura maka na kan da yake kan BEP20 ɗin ko na 5,000 kake so. Sannan kuma akwai link ɗin wani group wannan idan ku za ku same shi a ƙasan bidiyon wannan description. Da yake a lokacin akwai mutane da dama da suka magana suna so zama agent, kuma a lokacin gaskiya na gaya musu babu dama. So yanzu gaskiya a yanzu zaka iya zama.
Ma agent, zan haɗa ka da masu kamfani direct. Idan coins zaka siya, zan haɗa ka da su. Idan ma kuma agent da kake so ka zama, zan haɗa ka da su. In Allah da akwai link in wani group a ƙasan description ɗin bidiyon nan wanda zaka samu cikakken bayani ma akan coins ne idan ma yanzu ka fara da wannan bidiyon. So ram wannan shi dan bayani da zo na muku wanda gaskiya ya kamata ka samu ka sayi wannan coins ɗin, tunda yanzu ana free sale karo na uku ne, daga shi sai ICO. Ko da ICO yanzu zaka sayar da coins ɗin, zaka samu kuɗi, musamman kuma a ce ma haka ya ƙuri a launching. A ICO ma zaka iya dan ya fitan wani abu ka siyar, haka samu dan wani kuɗin da zai ɗan riƙe ka kafin Allah ya kai mu a lokacin da za a yi launching. So zan iya ku link in group na ƙasan bidiyon na wannan description. So ya kamata ka danna mana alamar like a wannan bidiyon ya burge ka. Wassalamu alaikum.